Alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da zan karanto muku littafin Aisha Humaira, littafi na 11. Littafin da Maman Mama ta rubuta, ni Husi Sani nake karanto muku. Idan masu sauraron mu ba ku manta ba, mun tsaya a littafi na 10 daidai inda Kamal ya ce, "One day baka san abin da zai faru nan gaba ba." Kafin mu dora, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe a tashar mu ta MDS Nanis da Najma TV. Mun gode. Tun daga tsoro Aisha ta fara jiyo faɗan Abba, daga dukkan alama kuma Khadija yake yi wa. A ranta ta ce, yau an haɗu kenan, dama in dai ɓera yana yawo, mage ma tana yawo, dole wata rana za a haɗu. Ta shiga ta gaishe shi, bai amsa mata ba, yana faɗa. Ta tashi ta shige ɗaki ta kai jakarta ta fito, ta yana cewa, "Na ce da ke kuma ki fitar da miji in yi miki aure, kin ki. Kin ce wai ke baki sami mijin aure ba. Duk waɗanda suke zuwa gurin ki, ki ce wai babu na aure a ciki. To in ba aure ba, menene yake kawo su wajen ki?" Gwaggo ta ce, to ba sai ta tsaya da su ba sannan za ta fahimci halayensu, ta ga wanda za ta iya aura a cikin su. Ya za a yi yarinya ita ba matar aure ba ake yi mata kulle? Abba ya ce, "Yaya, baki san halin yarinyar nan ba ne ba. Kunnen ta kamar da itace aka yi mata shi, haka take, ba ta jin magana ko kaɗan." Gwaggo ta ce, "Ni dai ban ga rashin jin maganar ta ba, tun da na zo gidan nan lafiya lau muke zaune da ita. Ga yayarta nan da ta ba ta shekaru har 2, ita ba a takura mata an ce ta fitar da miji ba sai ita." Abba ya ce, "Khadija da Aisha ba halin su ɗaya ba." Gwaggo ta ce, "Ita ma Aisha ita ke da kyawun Khadija, da haka mazan za su yi ta binta, dan dai ba ta da kyau ne shi yasa." Abba bai ba ta amsa ba, sai ya juya kalli Khadija ya ce, "Na dai gaya miki, wata ɗaya babu ƙari, ki kawo min mijin aure." Ta turo baki ta ce, "To ai Abba, kai ne baka tsaya ka ji ba. Ina ta so in gaya maka dama akwai wanda zai zo ya gaishe ka, baya gari ne, Abuja yake zaune." Gwaggo ta rangada guda ta ce, "Ayyiriri, kaga farar yarinya mai farar aniya daga Abuja, kai mun ji daɗi wallahi, Allah ya kawo shi lafiya." Abba ya ce, "To ina jiran sai ya zo, kafin ya zo ɗin kuma babu ruwanki da wasu, musamman wannan ɗan gidan Hayati man. In na sake ganin ki da shi sai shi zan aura miki." Ya juya ya fita yana magana ƙasa ƙasa. Yana fita Gwaggo ta jawo Khadija, "Ke wanne ɗan gidan hakimin yake magana? Ba dai mai kawo mana kajin nan ba?" Khadija ta ce, "Shine mana, ni mai zan yi da wannan? Kin ga katon cikin sako, kajinsa kawai nake so dama." Suka yi dariya suka taɓa ita da Gwaggo kamar wasu sa'anni. Gwaggo ta juya tana kallon Aisha ta ce, "Ke yanzu kina jin kanwar taki ta yi miji dan Abuja, amma ba za ki taya ta murna ba?" Aisha ta gyara zaman ta ce, "Ina fatan ba wanda nake tunani ba ne ba." Khadija ta ɗauke kai ta ce, "Shi ɗin ne, sai aka yi yaya kuma?" Aisha ta ce, "Yanzu kin manta abin da Umma ta ce miki akan sa kafin ta bar duniya?" Khadija ta ce, "Ai Umma ta yi amfani ne da abin da ta gaya mata, ba wai da gaskiyar magana ba. Tunda aure na zai, ni ban ga abin ɓata baki ba. Ki jira ki gani, za ki sha mamaki." Aisha ta ce, "Allah tabbatar da alkhairi." Daga haka ta ɗauki buta ta yi hanyar toilet, tana lura da mugun kallon da Gwaggo ta bi ta da shi. Washe gari tana cafeteria ta hango shigowar Kamal, kawai ta ji gabanta ya faɗi sosai, sai kuma ta ji haushin kanta. "Menene haka ke, Aisha? Ina ruwanki da shi? Kwastoma ne kawai, ba dodo ba." Ta ci gaba da aikin ta, ya ƙaraso kan kanta ya ce, "Good afternoon, ma'am." Ta kalle shi a casually ta ce, "Good afternoon, how can I help you?" Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ni ne Kamal da muka zo jiya tare da abokina Nura." Ta ce, "Na gane ka, ayya aka yi, abinci za a kawo maka?" Ya ce, "Eh, a kawo min abincin ma." Ta ce, "Me za a kawo maka?" Ya ce, "Duk abin da ka ga ya dacewa da ni." Ba tare da ce komai ba ta juya ta koma kicin. Shinkafa ta zuba masa da miya da salad, ta haɗa da lemu ta ba wa Binta ta ce ta kai masa. Ita kuma ta ci gaba da ayyukanta. Tana jin sai yana tambayar Binta ina take, amma ta ƙi sake fita. "He is just a customer," ta sake maimaita a ranta. Tun daga ranar kullum sai Kamal ya zo ya ci abincin Aisha, amma sam ta ƙi sakin ranta da shi. Haka kawai take jin sa daban da sauran kwastoma ɗinta. Wata rana sukan zo tare da Nura, wata rana kuma kowa ya zo daban. In sun zo da Nura ma, sai dai ta kula Nuran, amma sai dai ta kula Nura, amma ba ta kula Kamal. A lokacin ne kuma lokacin zuwan dakta yayi gurin Abba. Tun ana gobe zuwan sa Khadija take shiri, ita ce har da zuwa gidan gyaran jiki da lalle, sai ka ce wata amarya. Gwaggo ta saka ta a gaba ta lissafa mata abubuwan da za ta ce masa ya kawo mata. Gidan kowa da tsarabarsa. Ita kuma Khadija ta zauna ta lissafa masa duk abin da Gwaggo ta ce mata, ta ƙara da nata ita ma. Babu musu kuwa ce zai kawo komai. Ranar zuwan nasa a dole suka zuga Abba ya hana Aisha zuwa cafeteria saboda ta zauna ta yi wa dakta girki.
Haka ta zauna ba a san ranta ba. Wajen 12 da rana ya zo. Abba baya gida lokacin, tun da ce masa aka sai yamma zai zo. Yara aka saka suka rinka shigowa da kaya ana kaiwa ɗakin Gwaggo ana ɓoyewa kar Abba ya shigo ya gani ko kuma makwabta 'yan sa ido, in ji Gwaggo. Sai da aka gama shigo da kaya kaf sannan Khadija ta fita gurinsa. Sai kuma ga ta da fuska kamar gona auduga, ta ce, "Gwaggo, kin ji wai ya manta da wasu saƙonnin, amma ya ce in zo mu je mu ƙara siyowa tare." Gwaggo ta washe tana washe baki ta ce, "Kaji ɗan arziki, inda aka san arziki ba tsiya ba. Maza to ku je ku da kafin baban ki ya da." Aisha ta riƙe hannun Khadija. "Khadija, kar ki je, kayan da ya kama Allah ya saka musu albarka, abin da ya manta kawai ki ce masa shi kenan ya bar shi." Khadija ta ƙwace hannunta, "Sannu Umma uwata, na riga ai na san ba san aure na da shi kike ba, duk abin da ke tunani kuma ba haka ba ne ba, mutumin kirki ne, ni ma kuma ta kirkin ce. Shiga motar maza da musu unguwa ai ba shine lalacewa ba, ni na san kaina kuma na yarda da kaina." Ko ta ce, "Rabu da ita, kin san duk abin da mutum yake ɗauka yake, kowa ma irin sa yake. Je ki, Allah ya dawo min da ke lafiya." Khadija ta juya ta. Aisha tana jin aranta kamar ta fashe da kuka saboda jikinta gaba ɗaya yana bata cewa something is wrong somewhere. Kuma ita dama duk sanda ta ji irin haka to da wuya kuwa in wani abu bai faru ba. Khadija tana fita, Gwaggo ta koma ɗaki tana dudduba kayayyakin da aka shigo da su, tana yi tana surutanta ita kaɗai. Kawai yarinya da goshin arziki take, wannan kaya haka in aka kawo kayan lefe kuma faya kenan za mu ga. Aisha ta gama yin abubuwan da za ta yi ta koma ɗaki tana baza kunnuwan jin shigowar Khadija. Shiru shiru, babu ita babu labarin ta aka yi sallah azhar ƙarfe 2, ƙarfe 3 shiru. Na hankalin Aisha ya ƙara tashi, ta kira wayar ta switch off. Kawai mutuwar Umma ce ta dawo mata, ta tuna yadda suka yi ta kiran wayar ta a kashe. Nan take ta fara hawaye, ta fita gurin Gwaggo a tsakar gida ta ce, "Gwaggo, Khadija fa har yanzu shiru." Gwaggo ita ma fuskar ta da alamar damuwa ta ce, "Ni ma ita nake tunani, yanzu ki kira man wayar ta ki ce na ce ta dawo gida haka nan, in ma ba a samu kayan ba a bar shi kawai, dan yanzu baban ku zai dawo gida kuma ya hana ta fita." Aisha ta ce, "Na kira wayar ta ai ba ta shiga." Gwaggo ta ce, "Mun shiga uku, ki kira wayar sama na shi yaron." Aisha ta ce, "Bani da namba ɗin sa ai, kuma ba yaro ba ne ba, babban mutum ne, dan na san in bai haifi Khadija ba kaɗan ya rage ya haife ta." Gwaggo ta saki baki ta ce, "Kina nufin ba saurayi ba ne ba?" Aisha bata ba ta amsa. Gwaggo ta fara maganganu ita kaɗai, "To fa ikon Allah, wannan wani irin mutum ne zaka zo ka ɗauki 'yar mutane awa da awanni baka dawo da ita ba? Ni har na ji auren ya fita daga kaina, ni na ɗauka saurayi ne da za su mori ƙuruciyar su tare, ashe sa'an babanta ne za ta zo ta same ni, 'yar banza mai kan mangwaro." Ita dai Aisha ba ma ta jin abin da take cewa, hankalinta gaba ɗaya yana kan 'yar uwarta. Ta gaji, ta ɗauki hijab ɗinta ta saka ta fita unguwa, ta fara zaga tana neman ta inda za ta ga ɓullowar Khadija, amma shiru. Tana cikin tafiya sai ga abban Siyama yana dawowa, ya tsaya a gefen ta fuska da ya ce, "Daga ina kike?" Nan take hawayen da take riƙe suka fara fitowa, ta ce, "Khadija nake nema." Ya ce, "Khadija kuma? Ina Khadijan ta tafi?" Tana jujjuya hannu ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Wuce mu je gida, ga nan zuwa." Tunda akan babur yake sai ya kasance ya riga ta zuwa gidan. Tana shiga ta ji Gwaggo tana yi masa bayani, waye yi mata wai ya kasa gane kwatancen gidan, shine tafta za ta nemi inda yake ta rako shi, shine fa har yanzu shiru. Abba ya ce, "Tun yaushe ne tafta din?" Ta ce, "Ɗazu ne, kamar awa 1 da ta wuce." Aisha ta tsaya tana kallon gwaggwarta, ta jefa mata hararar wani. Ita dai Aisha ta san kusan awar Khadija 5 zuwa 6 da fita, amma gwaggo ta ce ɗaya. Abba ya ce, "To bara mu ɗan ƙara mata lokaci, in bata da ba sai in fita in gani. Aisha, kin kira wayar ta bata shiga ko?" Aisha ta ce, "I Abba, amma ka kira wayar sama na shi ka ji." Ya ce, "Ai ba mu taɓa waya da shi ba, bani da namba ɗinsa, kina da ita ne?" A hankali Aisha ta ce, "Kana da ita Abba, Dr. Abdulrazak ne wanda ya zo gidan nan zancen tafiya ta ƙasar waje." Da sauri Abba ya ce, "What? Dama shine mai neman auren Khadija?" Bai jira amsar Aisha bai juya da sauri ya fice daga gidan. Gwaggo ta ce, "Na shiga uku ni Sadiya, wannan wani mugun hali ne da shi haka?" Aisha dai bata ba ta amsa ba, sai alwala da ta shiga ɗaki ta fara jera sallah, tana nema wa 'yar uwarta kariyar Ubangiji a duk inda take. Ba tashi daga kan sallayar ta ba Khadija ta shigo. A bakin ƙofa ta tsaya tana kallon Gwaggo da ke alwallar sallar magariba. Da sauri Gwaggo ta yarda buta ta ci gurin ta, "Khadija, Gwaggo, me ya fa Khadijan, Gwaggo, me ya faru na ganki haka?" A take Khadija ta faɗa cikin Gwaggo ta fara rusa kuka. Aisha ta fito da sauri a lokacin da Gwaggo take ƙoƙarin rufe Khadija baki kar makota su ji abin da take cewa, amma Aisha ta riga ta Na shiga uku, shike na ya cuce ni kuma ya yarda ni ya gudu, ya ce ya fasa aure na, dama ashe ba da gaske yake ba. Na shiga uku, na lalace, wayyo ummata, wayyo abbana. Cewa ya fa zai aure ni ya kai ni ƙasar waje in yi karatu a can, ashe duk yaudara ta yake so yake ya biya buƙatar sa da ni ya gudu ya bani. Da sauri Gwaggo ta rufe mata baki. Rufa mana asiri Khadija, kada maƙota su ji mu zama abin dariya da kwatance a gari. Wannan mutumin insha Allah ba zai ga annabi, kuma sai Allah ya saka mana la'ananni. Ta kama Khadija da take tafiya da ƙyar suka shige ɗaki. Aisha a gurin da take tsaye a nan ta sulale ta zube a ƙasa, hawaye na bin fuskarta. Abinda duk take gudu gashi nan ya faru. Dama duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zubar da ruwa, duk wanda ko ya hau jirgin kwaɗayi to dole za a sauke shi a tashar wulaƙanci da nadama. A hankali ta fara magana ita kaɗai, Umma ki haƙuri, na yi iya ƙoƙari na, Allah shine shaida ta. Gwaggo ta fito da sauri tana nuna Aisha da wanda ce, kar ki bar kowa ya shigo mana ɗaki, kuma kar ki kira baban ku sai an jima. In kuma ka sake na ji wannan maganar a bakin wanto na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Yar uwarki ce dai, ko me ta yar uwarki ce. Aisha bata ce komai ba har ta koma ɗaki. Ta tashi ta tafi ɗakin ta yi sallar magariba, tana nan zaune akan sallah ta haɗa kai da gwiwa har aka yi sallar isha. Sannan ta tashi ta yi sallar isha ta yi addu'o'in ta kawai sai ta samu solution akan abin da ya kamata ta ba ta da umma yanzu, amma ai tana da abba. Kawai ta ɗauki wacce ta kira namba ɗinsa, da sauri ya ɗauka ce ta da ta ce ita da nan. Tana faɗan haka ya kashe. Ba a jima bai shigo gidan, tana jin sallamar ta fito bakin ƙofar ɗakin ta tsaya. Ya shigo falo yana haƙi ya ce ina take? Gwaggo ta leƙo daga ɗakin ta ce ai ba faɗa ya kamata ka yi mata ba, lallaɓa ta ya kamata ka yi matarin ba ta haƙuri. Shi bayan ta je duk sun haɗu mutumin na sai baƙar magana ya ce mata shi ya fasa auren ta, ita 'yar matsiyata ce. Shi ne baƙin cikin abin da ya saka ta kasa dawowa gida, ta tafi gidan ƙawarta tana kuka. Abba ya sauke ajiyar zuciya ce ya yi wa kansa, dama na san shi ne da na san shi ne da ba zan ce ta turo shi ba, ba mutumin kirki ba ne. Da Aisha ta ɗan ɗaga murya ta ce Abba ba haka aka yi ba, tun 12 ya zo ya ɗauke ta suka fita, suna tare tun wancan lokacin, sai yanzu ya kata gida kuma ya ce ya fasa auren ta. Gwaggo ce ta yi kukan kura ta yi kan Aisha, ta kuma da sauri ta koma ɗaki ta turo ƙofa ta kifa kanta a cikin ƙofar tana jiyo hayaniyar Abba. Daga baya ta fara jiyo kukan Khadija da bala'in Gwaggo. Ta goge hawayen fuskar, ta san a zuciyarta abin da ta yi shine daidai. Abba shi kaɗai zai iya taka Khadija burki a cikin rayuwar da take so ta jefa kanta. Gwaggo ƙara zarma ta za ta yi kullum, ita kuma Khadija ta raina ta, ba ta jin maganar ta, amma kuma ta san hakan da ta yi kamar ƙara rura wutar ƙiyayya ta yi a tsakaninta da Khadija. A nan na kawo ƙarshen littafin Aisha Humaira na 11, sai mun haɗa a littafi na 12 domin jin yadda za ta kasance.